Jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Amma ina so yadda na ga dandazon nan na matasa, ina matasanmu na jam'iyya ne? Ina matasanmu na jam'iyya? Ina matan jam'iyyar APC? Ina matan jam'iyyar APC? Ina so kafin na fara bayani a gaya mun ƙarfe nawa za a kawo mun sakamakon Albasu? Ƙarfe nawa za a kawo sakamakon Albasu? 12 ya yi? To, mai girma shugaban ƙaramar hukuma, ƙarfe 12:05 zan ma waya a karɓi sakamako na wannan ƙaramar hukuma. Abin da ya sa na ce haka, mun san irin ayyuka na alheri da mai girma gwamna ya yi a wannan ƙaramar hukuma, tun daga kan gina mutane, ba wa matasa jari da ayyuka, taimakon matasa, taimakon 'yan wannan ƙaramar hukuma. Yanzu nan aka ba da misali, ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya ɗan wannan ƙaramar hukuma ne. Ko babu komai, wannan mukami kawai a ce ɗanku ana jinsa a jam'iyyar APC, ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, a ƙasa gaba ɗaya, wannan kawai ya cancanci ku saka jam'iyyar APC da kuma mai yawa. Yanzu nan aka bayani titi da aka yi, aka shimfiɗa kwalta tun daga Gwagwarandar, wanda aka yi lainan, wanda ko'ina a duniya irin ta ake yi, an yi shi a wannan ƙaramar hukuma, an yi an gama cikin yadda Allah. Yanzu nan ake bayani akwai titi da ake na kai karan salamu alaikum tun daga Kacaku har zuwa Tsangaya, wanda yanzu haka ana nan ana yi. Wannan kadai ya isa ba jami'ar APC ƙuri'a. Yanzu nan muka shigo muka ga hanya tun daga Fanda har zuwa nan, wacce mai girma gwamna ya sa ta a kasafin kuɗi, wanda Allah da za a shimfiɗa titi daga Fanda zuwa wannan gari. Wannan abubuwa da aka yi da wanda za a yi sun isa mu dogara da Albasu a wajen cin zaɓe. Da girma MD na wasa ya yi bayanin rijiyoyi da aka yi na burtsatse. Dukkaninmu mun sani ba abin da ya fi ruwan sha da lafiya muhimmanci. In ka ɗauke wannan, sai magana bawa matasa sana'o'i, sai magana haɓaka aikin gona. Kun sani cewa wannan gari naku na Albasu yana ɗaya daga cikin garurukan da suka fi ko'ina noman gyaɗa a cikin wannan ƙasa. Ina so an tabbatar muku da cewa idan aka ba wa jam'iyyar APC ƙuri'a, kamar yadda aka gani mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamna yadda suke haɓaka ayyukan noma da irin gudunmawa da ake ba wa noma, in Allah ya da wannan shekara 4 da za a yi ta gaba, sai noma ya haɓaka, sai.